أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 18 ga watan Zulƙada, shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Mayu, shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim. Ci gaba da karatun tafsiri na Alƙur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi a wannan gari na Kaduna, a kuma wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah ya sada mu da dukkan alheri magaggauci da majinkirci, ya kuma kare mu daga dukkan sharri magaggauci da majinkirci. Allah ya sada mu da alherin duniya da na lahira, ya kuma sada mu da alherin, ya kuma tsare mu daga sharri nan duniya da kuma a gobe kiyama. Bayan haka, ci gaba ne da tafsirin Alƙur'ani mai girma, ya ku yan uwa musulmi. Za mu tashi kenan kan aya ta 22. Mun ƙare fassara aya ta 21, haka ne ko?
Aya ta 19.
19 ne za mu tashi?
Za mu tashi 19.
Alam tara ɗin za mu tashi?
Eh.
To, na'am. To, za mu tashi, mun tsaya ne kan aya ta 18, za mu tashi kan aya ta 19. Bismillah ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
To, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alam tara, ashe ba ka gani, ko ashe baka sani ba ya kai mutum? Nan da mutum ake magana, ma'ana ana nufin kowane mutum kenan ko? Ana nufin kowane mutum, ashe baka sani ba, annallaha khalaqa samawati wal arda bil haqq, Allah ne ya halicci dukkan sammai tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai, wal arda, da kuma dukkan ƙasa tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai, bil haqqi, kuma ya yi wannan halitta ne da tantagaryar gaskiya, tsagwaron gaskiya. Ba wasa ne wannan halittan ba, bai halicce mu domin wasa ba, ya halicce mu ne domin mu yi mishi ibada, ba ya halicce mu ne domin mu zo mu wasa ba, ba domin mu zo mu wargi ba. Ashe ba ka da sanin haka ya kai mutum? In ya sha yuzhibukum, idan Allah Maɗaukakin sarki ya so tafiyar da ku, sai ya tafiyar da ku. Ma'ana in ya sha izhabakum, idan ya so tafiyar da ku, yuzhibukum, sai ya tafiyar da ku, ya zama ba kowa daga cikin ku, kowa ya tafi, da a halakar da ku kafin kiftawan ido. Wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da wata halitta da take sabuwa, ma'ana ya zo da wasu halittu waɗanda ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama kamar ku ba wajen kangarewa da kafirci da ƙin yi ma Allah Maɗaukakin sarki bauta. Ai alam ta'lam ayyuhal insan, ashe ba ka da sani ya kai mutum, annallaha khalaqa samawati wal Allah ne ya halicci sammai, wa khalaqal arda, kuma shi ya halicci ƙasai, bil haqqi, da gaskiya. Falam yakhluquhuma abathan, bai halicci dandazon sama tun daga ta ɗayanta har zuwa ta bakwai, haka nan da taron ƙasa tun daga ta ɗayanta har zuwa ta bakwai, bai halicce su domin manufa na wargi da wasa ba. In yasha izhabakum ayyuhan nasu wal ityanu bi khalqin akhar ya'budu wa yuti'u badalan minkum la azhabakum wa ja'a bi khalqin akhar ya'buduhu wa yuti'uhu wa huwa amrun sahlun yasirun alayhi. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya so tafiyar da ku, ya ku mutane, ya kuma zo da wasu halittun na daban wanda za su yi mishi bauta, su yi mishi ɗa'a maimakon ku, wanda za su tsaya a makwafinku, lalle ne zai iya tafiyar da ku cikin ƙanƙanin lokaci kafin ƙiftawan ido, ya zo da halittar da ba ku ba, kuma su zamanto masu yin ibada da ɗa'a a gare shi. Wannan al'amari ne mai sauƙi ga Allah Maɗaukakin sarki, mahaliccin kowa da komai, wanda kuma ya kewaye kowa da ilimin shi. Haka nan kuma mai iko ne shi akan kowa da kuma komai. In ya so duk sai ya yi haka. Amma kai kake jayayya, ya kai mutum, game da iko na Allah Maɗaukakin sarki. Wa ma zalika
وما ذلك على الله بعزيز.
Halakar da ku, tafiyar da ku, da zuwa da wasunku su yi abin da ku ba ku yi ba, wanda ba za su zama kamar ku ba. Wa in tawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan kun ba da baya, kuka ƙi bin abin da Allah ya ce ku yi, Allah sai ya musanya wasu mutanen da ba ku ba, sannan kuma ba za su zama kamar ku ba. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kuma wannan ba abu ne mai wahala ba ko mai gajiyarwa ga Allah, ba abu ne mai gajiyarwa ba ga Allah, ba abu ne mai buwayar Allah ba yin haka din. Ay walaysa ihlakukum wal ityanu bi khalqin ghayrikum bi mu'jizin lahu subhana. Halakar da ku da zuwa da wasu halittun da ba ku ba, hakan bai zama abu mai gajiyarwa ba gare shi tsarkakakken sarki. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai. La yu'jizuhu shay'un, babu wani abin da yake gajiyar da shi, shi mai cikar iko. Kun gane ko? Wa barazu lillahi jami'an.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا، إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
To ga abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi wanda zai zo a kwana a tashi zai zo. In dai dare da yini na nan, to a kwana a tashi abin nan zai zo. Abu ne da yake kusa, amma ko kuna ganin shi yana da nisa. Kuma Allah yana nan ga madakata, Ubangijinka yana nan a madakata. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka na nan a madakata. Ma'ana kenan lokaci zai zo, wa barazu lillahi jami'an, halittu gaba ɗayansu za su bayyana ga Allah. Ma'ana halittu dukkaninsu za su fito daga kaburburansu zuwa ga haɗuwa ga Allah a wannan rana da aka yi alkawarin taruwar dukkanin halittu, na farkonsu da na ƙarshensu, mutanensu da aljanunsu, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, na kirki da na banza, kowa duka za a haɗu a wannan rana. Ma'ana duk sun fito baki ɗayansu zuwa ga Allah. Faƙalar du'afa'u, a nan ne masu raunin hankali, masu raunin imani, masu raunin tunani sai suka ce, lillazina stakbaru, ga masu girman kai, masu tsaurin kai, cewa inna kunna lakum taba'an, mu mun kasance masu bin ku, muka bar bin Allah a nan duniya.
Fahal antum mughnuna anna min azabillahi min shay? Shin za ku iya wadatar da mu da wani abu daga azabar Allah, abin da zai hana azabar Allah ta iske mu? Kuna da shi za ku iya kawo mana mu kuɓuta? Dan alƙawarin ma da kuka yi mana kenan a duniya, kuka ce mu kan ma ku kawo wannan maganan, ko ma in akwai azaban ma ba ku san yadda muke da girma ba ne ba, ta isa ta zo ne ita azaban? Ai ku ban ma maganar ta kawai, bayan ga mu ko menene za mu dakatar da shi. Abinda muka ce a yi shi za a yi, wanda muka ce ba a yi shi ba a yi. Duk suke musu wannan ƙarerai. Qalu, sai masu girman kai suka ce, law hadana Allahu la hadainakum. Kai co, inda aka samu matsala kenan, Allah bai shirye da mu ba. Da Allah ya shirye da mu, tun da ku ba ku da hankali mai kyau, da Allah ya shirye da mu, tun da ku ba ku da hankalin da za ku tantance ku yi aiki da shi, ga ku da rauni, ba abin da kuka samu a duniya, mu kuma mu mun ji daɗin duniyan, sai kuka bi mu. To da Allah ya shiryar da mu, da ta hanyar kirki za ku bi mu, dan da sai mu ɗora ku akan hanya ta ƙwarai. Amma kai co, Allah bai shiryar da mu ba. To da ya shiryar da mu, la dainakum, da mun shiryar da ku. Sawa'un alaina, yanzu fa duk ɗaya ne cikin mu, ajazina, mun yi raki, am sabarna, ko mun yi haƙuri akan abin da muke ciki, malana min mahis, babu wurin gudu, babu wurin tsira. Yanzu nan za mu ta zama mu da ku, ko mu haƙuri ko mu raki, muna nan dai a nan sai dai kenan. To shari'a ce bata zo mana ba, da shari'a ta zo mana da mun ɗora ku kan hanya, duk da ba mu samu kanmu cikin wannan ba. Wannan fa labarin Allah ke ba da shi, hakan zai faru. Da yawa daga cikin mutanen da suka kauce wa gaskiya, sai a gobe za su ce da yatsa mana akwai malalataccen wuri irin duniya mai ɗoyi. Duka duka shagala nan da ake yi, shekaru ba su wuce shekara 60, su suka fi ma wanda suke mutuwa a 60 da kafin 60 su suka fi yawa, sai 70 ke biye da su. Shekara ko 80 ire-iren su ba su da yawa, masu kaiwa 80 ba su da yawa, masu kaiwa 90 su suka fi kowa karanci, balle masu kaiwa 100 da waye da waye shi. To kaga ko ina albarka ga rayuwar duniya ga wanda bai riƙe addini ba? Abin da yake albarka shine addinin da ke cikin da a nan duniya za a yi. Nan ne yake nuna mana muhimmancin duniya da girmanta, saboda ibadar da za a yi ga Allah a cikin fitina, a cikin dukkan damuwa, amma duk mutum ya kau da kai gabarin fitinan, ya kau da kai gabarin masifin, ya kau da kai gabarin shaidanu, ya zaɓe ma Allah ibada, to babu abin da ya kai wannan daraja da kima a cikin duniya. Duk wanda ya yi haka kuma ya tsira, ya kuɓuta. Mun fahimta ai ko? Yawwa. Amma bacin nan me yake cikin duniya? Yanzu akwai wani mutum kwanaki sai na je, yawanci duka an san shi, da yake dai mu a tsarin mu ba ma faɗin suna, saboda babu daɗi mutum 'ya'yan shi na raye su ji, ko sirikan shi, in gane ko, ko 'yan uwan shi ko abokanan shi su ji cewa kana faɗin sunan shi, kana suka shi, ko kana zagin shi, ko kana ɓacin shi. Bai daidai ba, dan kai ma in za a yi nakan ba za su ji daɗi ba. Mutumin aka ce ya gina gida wanda kusan a Najeriya ba taɓa gina gida irin shi ba. Shi wannan mutumin, sanda ya gina gida, gaba ɗaya Najeriya nan kowa na maganan gidan sanda ya gina. Kuma shekarun da yana gina gidan da shekarun da ya zauna gidan bayan gamawa kusan kankankan suka yi. Shekarun da yana gina gidan da shekarun da ya yi bayan gina gidan ya tare kankankan suka yi. To ina ga shekarun da yana neman kuɗin? Ashe duka ya ƙare a rayuwar shi yana neman kuɗin. Bayan ya samu kuɗin kuma ya zo ya ƙara wasu shekaru, sai ɗan taƙi ya kusa mutuwa, an ce saura kaɗan ka mutu, sai ce ku ƙyale in gina gidan nan tukuna. Sai da ya gama gidan aka ce to lokaci ya ce ba damuwa, ya tafi. Yanzu shikenan kaga a haka. Mun fahimta ai ko? Ire-iren suna nan da yawa. Akwai wani gida shi mara nasiya ne, a GRA ne yake gidan, ina jin GRA na unguwar Rimi ne yake. Da injiniyan da shi wanda ake ma ginin suka samu saɓani, saboda shi wanda ake ma ginin ya ƙosa ya tare, shi kuma injiniyan yana ga ana matsa mishi a bashi Yana da ‘yanci ya yi aiki a irin yadda ya ga ya yi mai. Aka ta samun wannan saɓanin. A ƙarshe dai da aka matsa ma injiniyan suka ƙarasa, ya ƙarasa ginin. Ko da ya ƙarasa ginin, wanda aka ma ginin bai tare ciki ba, ya mutu. Shi ma injiniyan wannan da ya mutu ba daɗewa shi ma duka suka mutu, duk sun tafi. Gidan shi kenan, sai dai magada su sayar, don ba za su iya maintaining ɗin shi ba. To haka dai za ka yi ta gani duniya kuma mece ce a cikinta? Mafi yawancin mutane suna shagala ne. Dan tanki ne rayuwar, kamar kai ne yanzu za ka tafi Saudiya, sai aka biya jirgin Ethiopia ka shiga, sai aka biya can. Kaga ai an daɗe, in dai ba wata matsala aka samu ba, an daɗe awa 24 ka bar ƙasan ai, ko transit ne iyakar kenan. An daɗe ya awa 24 ka bar ƙasan. To haka nan duniya da kuka gani shi, kai fa yi tunani, daga lokacin da aka fara mutuwa a duniya shine sanda aka kashe ɗa da shi Adamu babanmu ya haifa. Ba lokacin aka fara mutuwa ba? To shi wannan faɗan nan da aka kashe shi tun fa lokacin yana nan a kwance, tun lokacin yana nan a kwance. Ka kalli daɗewan da ya yi, idan kai lissafi to shekara nawa ya yi a duniya? To haka nan duk waɗanda suka zo, misali za a gani yanzu in ka yi lissafi yanzu a ce mutum ya shekara 100 a duniya, to kuma idan duniyar ita kuma kafin ta ƙare za ta kai shekara miliyan 8 ko miliyan 10, kai ko ya daɗe a kwance. To wane ne asali? Mutuwa ce asali. In dai a nan duniya ne to mutuwa ce asali, a lahira ce rayuwa ce asali, babu ma mutuwa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. وقال الشيطان, ka karanta وقال الشيطان? To na.
وقال الشيطان لما Eh, baka.
Au, ban karanta nan ba ko? Yace wa kharajal khala'iqu min quburihim, halittu mutane sun fito daga kaburburansu, ila Allah, zuwa wurin Allah, yawmal mi'ad, ranan da aka yi alkawari, ma'ana ranan kiyama, ranan da aka yi alkawarin cewa wannan ranar za ta zo. وقال الأتباع الضعفاء للسادة الرؤساء, su mabiya masu rauni sai suka ce ma jagorori waɗanda suke shugabanni, inna kunna lakum ayyuha sadatu atba'an, mu mun kasance mabiya a gare ku ya ku shugabanni, na tamiru bi amrikum, ba ma karɓar komai sai abin da kuka mana umarni, wa nantahi bi nahyikum, muna hannuwa da abin da kuka hane mu. Fa hal antum dafi'una anna min azabillahi shay'a, shin kuna iya kare mana wani abu daga azabar Allah, ita inda ba zai iske mu ba, azaba ya zama ba za ta sami mu ba, za ku iya ko da wani abu ne daga ciki dan mu samu sauƙi? Qala saratu ru'asa, shugabanni jagorori suka ce, law waffaqana Allahu lil hidaya, da Allah ya mana gaman katar ga shiriya, la arshadnakum ilaiha, da mun shiryar da ku zuwa ga abin da Allah ya aiko da abi, fa najauna jami'an, da kuma da mu da ku da dan mun tsira, min azabihi, daga azabar Allah. Walakin sai dai balalna, muka ɓace, fa adlalnakum, kuma muka batar da ku saboda ba ku da kaifin hankali, ba ku da hankali, dan ba ku da tunani irin naku. Mu da muka ɓace saboda lagwada da muke ciki, sai kuka yarda ku bi mu, muka muku umarni ko karɓa, kuka ƙi jajircewa dan saboda jin tsoro. Kun ga illar da ta same ku kenan. Yastawi alaina wa alaikum, duk ɗaya ne a tsakaninmu da ku. An nad'ufa an tahammulil azab, wato ta inda za mu mun samu raunana daga irin jure azaban, au an nasbira, ko mun samu haƙuri, ma'ana raki muke mun gaza haƙuri ko mun yi haƙurin, laisa lana maharabun min al'azab, ba mu da wurin tsira daga wannan azaban, babu inda za mu tafi mu gudu, babu wurin gudu. In istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu, in dai kuna da wurin gudu a cikin sasannin sama da sasannin ƙasa da dukkan hanyoyi, in akwai wurin tsira da wurin gudu, to an ba da dama kawai maku gudu. Ma'ana duk wanda zai gudu ya gudu. Kun fahimta ai ko? Duk wanda zai gudu ya gudu. Kaga kenan ina za ka gudu ka je? Babu shi.
A cikin sammai ko ƙasa, ina za ka gudu ka je? Allah ba mutum ba ne ba. Yau ba fata ake ba, da ɓarayi za su kama mutum a daji, sai su ce an ba da dama, duk wanda zai iya tafiya, zai iya gudu, an ba shi dama ya tafiya, ba abin da za mu yi shi. Amma duk wanda ya gaza tafiya ne shine kuma wannan ya shiga uku. To kaga dawa zai halaka? Kowa zai tsira. Mun gane ai ko? To amma Allah Maɗaukakin sarki zai ba da wannan dama, babu wanda zai tsira, dan shi ba mutum ba ne ba, saboda shi shine ke da halittar. Babu inda za ka tafi inda za a ce bai ganin ka, sabanin mutum da aljani. Aljani akwai inda za ka tafi bai ganin ka, mutum akwai inda za ka tafi bai ganin ka. Kun san wasu mana daga cikin yadda da suke yi, su waya ganin su duk inda suke ma aljani na ganin su. Ƙarya ne, aljanin ne bai isa ba, halitta ne da shi. Kun gane ai ko? Akwai kuma wasu wanda suke mu'amalantan wasu mutane irin mu'amala irin yanda ake wa Allah, sai su dinga jin tsoro na ganin cewa ai kamar ma mutanen na ganin su, in sun yi abu wato wata masifa za ta same su. Shi yasa mutum ya tuntuɓe sai ce shehu. Shi yasa mutum yana jin tsoron a faɗo ta magana zai ce ai shehu yana nan yana ji. Kaga yana yi wa Allah, yana yi wa shehu irin tsoron da ake wa Allah kenan. Kaga shi kenan ya halaka, ya taɓe. Kun gane ai ko? Saboda ya samu matsala ya ce shehu, da nufin shi ai shehu yana nan yana ji, yana nan tare da mu na gani, kuma zai maganin wannan matsala da ta sauka. Akwai imani? Babu imani. Kun gane ai ko? Ina da wata matsala, yana nan yana tunanin za a kira aljanu, za a yi musu abin da suke so don su biya buƙata. Akwai imani kenan? Ba imani, bai da Allah ba. Ko wani abu yana ganin shi yana shakku cewa to in dai har Allah aka ce za a tsaya yi, ai ba za a sami buƙata ba, dole sai dai abu wurin shaidanu. Kaga akwai imani a nan? Babu imani, ba musulunci. Cewa Allah ba zai iya ba, sai dai shaidanu ne za su iya, suke da ƙarfi, Allah bai da ƙarfi, wal iyazu billah. Kaga babu imani. Mun gane ai ko? To Allah madaukin sarki ya kare mu. To ga shi nan za a ji kowaye shi.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني
Ma antum bi musrikhi. Yawa ya un ta fito saboda tana da shadda ko?
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
Sai yayin an samu shadda ko?
نعم.
Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi.
نعم.
Haka ba? Na'am.
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتموني من قبل.
Shi ma ba ja.
نعم.
Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Na'am.
إني كفرت بما أشركتموني من
Bima ashraktumuni.
نعم. إني كفرت بما أشركتمون من قبل، إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Yau ko yake cewa وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتمون من قبل، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتمون من قبل، Inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. To ga abin da shedan zai ci ko? Wa qala ash-shaytan, Iblis shi ake nufi anan. To shi Iblis shaiɗan, Allah ya tsare mu daga shi. Mun fahimta ko? Allah ya tsare mu daga shi, shi shaiɗan. Lamma qudiya al-amru, a lokacin da aka gama komai, 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta, an gama hukunci, an gama komai, kowa an kai shi masauki. Sai ya ce mu ɓatattu wanda suka bauta wa wannan Allah, inna Allah wa'adakum, Allah maɗaukakin sarki ya yi muku alƙawari na gaskiya, shine inna Allah wa'adakum wa'dal haqq, wa'adakum wa'dal haqq. Allah ya yi muku alƙawari, alƙawarin kuma na tantagaryar gaskiya, na tsagwaron gaskiya. Wa wa'adtukum, amma kuma ni a gefe sai ne muku wani alƙawari saɓani wanda Allah ya muku, kuma don ƙaryata abin da Allah ya faɗi. Fa akhlaftukum, sai na saɓa muku na abin da kuke a kai na gaskiyar alƙawarin da Allah ya muku, sai na zo da abin da yake sunkuyan haka, saɓanin haka. Wa ma kana li alaikum min sultan, kuma ba ni da wani iko a kan ku, ba ni da wani ƙarfi a kan ku wanda har na iya cewa na fi ƙarfin ku ne. Kun taɓa ganin mun zo mun taru muna sallah, shaiɗan ya zo kore mu? Kun taɓa gani? Ba da ƙarfi. Shi yasa akwai wani shiri irin waɗannan shaiɗanun mutanen nan 'yan fim, shaiɗanun daga cikinsu, ba na ce dukkanin shaiɗanu ba, sai akwai wasu daga cikin waɗannan celebrities ɗin masu wasan kwaikwayo, wai sai suka zo ana yin sallah, sai ga wani shaiɗan ya taho da ƙaho. Shi mai karatun Alkur'anin ya ta tuma, yana faɗuwa, yana birgima, duk suna ta gudu. Haba haba, wallahi ƙarya ne. Wallahi Allah ya daraja ɗan adam fiye da kowa. Idan ɗan adam ya zo wuri, sai shaiɗanu su gudu, amma ba dai muna nan a wuri wai shaiɗan ya taho mu gudu, wallahi ƙarya ne. Ku gudu in kuna wuri, shaiɗan tafiya yake yi. A ƙa'ida ma da asali, duk inda ka je inda shaiɗanu a wurin, tashi suke sai su tafi. In kai mutum ka tafi saboda darajar da Allah ya maka. Amma wai an zo ana sallah, shaiɗanu ne suke gwadawa, suna gwada cewa ƙarfin shaiɗan ya fi ƙarfin Alƙur'ani, magana Allah. Ana karanta Alƙur'ani, shaiɗan ya tsaya a wurin. Ƙarya ne. In duk sun cika Kaduna kake karanta Alƙur'ani da zuciya mai yawa, duk sai sun tarwatse. In ko ba su bar wurin ba, sai Allah maɗaukin sarki ya ƙona su. Idan kai mai zikiri ne kana yi, ko ganin ka ba sa yi, ko ganin ka ba za su yi ba. Kana yin zikirin da manzon Allah ya karantar a yi, wallahi shaiɗan bai ganin ka. Sanda kake kwance kana bacci bai ganin ka, kana kwance ko kana farke bai ganin ka. To amma wai sai a zo ana yi. To me ake so a koya ma yaran mu? Me ake so a koyar da matan mu? Me ake so a koyar da masu raunin hankali? Ana nufin cewa wannan Alƙur'anin ba kariya bane ba, ko wannan sallan ba kariya ce da nutsuwar musulmi ba. Manzon Allah ya kasance duk sanda wani abu ya firgita shi, ya ba shi tsoro, yake wani tunanin abin da zai iya faɗowa, gaggawa yake yi sallah. Sallar ce za ta kawar da abin, kuma sallar ce za ta kawo natsuwa. To shi yasa muka ke jin muke cewa babu alheri a irin wayannan abubuwan da mafi yawan celebrities ɗin nan suke yi, babu alheri a cikin shi. Kakka yadda a kalli wannan shedancin a gidanka. Kana ganin za a kalli wannan, kai fushi, ka nuna ɓacin ranka, don taɓa addini ne wannan. Wannan ba abin wasa bane ba. Jama'a, muna ganewa ko? Ba abin wasa bane ba. Ko irin wannan sai ga ana ta ƙirƙira dariya cewa wasu sun tsorata sun ga aljani. A ina ka taɓa ji a tarihi cewa mutum biyu ma tak suna sallah aljani ya zo ya kore su? A ina ka taɓa ji? Ya za a yi haka? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Yi ma Allah ibada wannan ya wuce, wannan bai yiwuwa. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah madaukin sarki ya kare mu. Shi yasa ga shaiɗan ɗin ya ce babu wani ƙarfi da nake da shi a kanku. Shaiɗan haka yake, wato kamar mu wannan shaiɗanun mutane haka yake, kamar bature. Ai bature bai zuwa da ya maka dole, yana nan dai zai ƙirƙiri abubuwa na shagala. In kana daga cikin wanda aka sare musu kafa, shikenan.
Kuma kowane zamani akwai shagala da ta dace iya ilimin shi wanda yake iya yi. Wa ya kawo taba ta sigari wacce ta zame ma wasu bala'i? Su ne. Wa ya kawo ƙwaya yanzu wanda ta zame mafiya yawa bala'i? Su ne. Ko misali da suka kawo sun maka dole sai ka sha, in ka ga dama ne ka sha, shikenan ka faɗa cikin komarsu. Ko ɗazu wani ke ban labari, ya ce akwai wani mutum yana shan ƙwaya, ya ce amma ya tuba da bari. Ya ce wallahi shekara 25 kenan rabon shi da shan ƙwaya. Sai ce amma har yanzu sai ya ji ana ƙawata mai, da dai ka ɗan koma ka ɗan afa, da dai ka ɗan koma ka ɗan zuƙa. Shekara 25 fa rabon shi da sha. Ba ma ka ji bala'in da ke tattare da shi. Shi yasa da yawa ba sa iya bari, ko sun bari sai su dawo su ci gaba. Duk irin wannan ne sharrin shedanci. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. To shedan ya ce ba wani ƙarfi da yake da shi a wallahi ba dole na muku ba, ku ne kuka bi hanya ta shagala saboda kuna son holewa, kuna son jin daɗi. Illa an da'autukum fastajabtum li, sai dai kiran ku ne kuka amsa min. Fala talumuni, saboda haka kuka zarge ni. Kasuwa na zo na kasa, na kasa kasuwa ne, ina kira zuwa ga ɓanna, dillali ne ni na sharri. Amma Allah ya aiko manzanni, dillalai na alheri, masu yada alheri, masu korar sharri. Kuka ƙi su, kuka ce na kuke buƙata. Wa lumu anfusakum, ku zargi kawunanku. Allah ya ba ku hankali, ku ki aiki da shi. Ma ana bi musrikhikum, ni yanzu ba wani agajin da zan yi muku, ba abin da zan yi muku na ku samu sauƙi. Wa ma antum bi musrikhi, kuma babu abin da za ku iya kawo mun nan in samu sauƙi, duka yi dai mu hakura haka. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, amma abun nan da kuka yi, kuka maida ni Allah, kuka maida ni abun bauta koma bayan Allah, na kafirce ma wannan, ba ni ba ku. Kamathali shaytani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin. Kan misalin shaytan ne lokacin da zai ingiza mutum cewa kai kafirci. A lokacin da mutum ya yadda ya kafirci, sai ya ce ba ni ba ka, ni na barranta daga gare ka, ba ni ba ka daga yau, kuma ni ina jin tsoron Allah wanda yake ubangijin talikai. To haka shaidan yake, shi yasa ka kiyaye ka kuma yi nesa nesa. Saboda haka abin da shaidan zai faɗi kenan, ya ce inna zalimina lahum azabun alim, lalle azzalimai wanda suka kauce hanyar Allah, suka cicibi kafirci da shirka, suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Shi yasa kaga duk wayannan hanyar da ake bi ne, irin wayannan yan faida ɗin nan, irin hanyar faida ɗin nan da ake yi, idan mutum akwai wani ma cewa yake kai abu ko da ke abubuwan faida ma dai a basu dai, a ba masu yi can da suke yin wayannan bala'o'in, saboda bayar da labarin abin ma shi kanshi ba ƙaramin hatsari ba ne ba, saboda girman kafircin na abin da suke yi. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. To wa qala Iblisu, Iblis ya ce hina dakhala ahlul jannati aljannata wa ahlun nari nara, lokacin da yan wuta, yan aljanna suka shiga aljanna, yan wuta suka shiga wuta. Inna Allaha wa'adakumul wa'dal haqq, Allah ya muku alƙawari na gaskiya, fa anjazakum ma wa'adakum, ya zartan muku abin da ya muku alƙawari. Wa wa'adtukum, ni kuma ne muku alƙawari, wa'adal batili, alƙawari na ƙarya, falam afi bima wa'adtukum bihi, ban cika muku abin da ne muku alƙawarin ba. Wa ma kana li min quwwatin aqharukum biha fi dunya ala al-kufri wa dalal, babu wani ƙarfi da nake da shi wanda zan rinjaye ku da wannan ƙarfin a nan duniya akan ku kafirta ko akan ku zama batattu. Lakin sai dai da autukum ila al-kufri, na kira ku zuwa ga kafirci. Wa zayyantu lakumul ma'asi, na kuma ƙawata muku ayyukan sabo, musamman irin ayyuka na ƙazanta da ayyuka na ƙeta. Ayyuka na ƙazanta shine ayyuka na fasikanci da ake, irin zinace-zinace ne, luwaɗi ne, maɗigo ne, shan giya ne, da dai sauran irin ayyuka na lalacewar tarbiyya irin ta musulmi, kamar yadda musulmi ke yadda, ko ayyuka na ƙeta irin wannan yaƙin ta'addanci da kuma irin ta'addanci da ake da sunan addini, Boko Haram kenan, da ta'addanci da ake yi da sunan abubuwan da ake na batattu da suke cikin daji, wanda suka karɓo kwangilar hura fitina tsakanin 'yan uwansu, Sun karɓi kwangila na cewa sai sun yaɗa fitina a tsakanin 'yan uwansu. Shi yasa waɗannan NGOs ɗin nan da muke da su, sharri ne, babu alheri a gare su a tare da su. Muna nan za mu zo mu yi wannan, za mu zo mu yi magana akan wato 4G, fourth generation warfare. Za mu yi magana, za mu yi huɗuba akan fourth generation warfare. Yanzu dama yaƙi tun can an yi first generation, an yi an gama, ta inda ake zuwa fagen yaƙi. An yi second generation, ta inda ake amfani da majaujawa, wanda da shi ne a ƙarshen shi aka taho ake amfani da motocin yaƙi da dai sauran abubuwa da ake na tada wuta. A shi ne yaƙin duniya na farko ya tsira. An yi wannan third generation warfare, an yi shi, wanda da shi ne aka sami yaƙin duniya na biyu. Yanzu kuma to ana fourth generation warfare, wanda shine ake amfani da babban makaminsu, shine alfada'iyat, irin satellite da su aka fara, da kayayyakin abubuwa na farfaganda da ake amfani da su, yin amfani da media wurin farfaganda da ƙarya da juya abubuwa yadda suke, a juya su a kawo wani abu a ƙarƙashin abin da suke ce ma New World Order, wato sabunta salo na yadda za a gudanar da duniya baki ɗaya. Shi ma da suka ƙirƙiri wayannan da ya taho daga baya, to a shi ne ta yadda za a yi amfani da local currency, yadda za a yi fata-fata da shi, ta inda za a shigo muku ta hanyar inflation, ta inda za a shigo muku ta inda su za su mallake wato duk abubuwan mineral resources ne, maganan fetur da gas zai zama mallakar su, su za su dinga mishi farashi, kuma su za su zo suna kwasa suna ɗiba. Babu ƙasar da ba sa ɗiba, ko a nan ƙasan ana sace man nan ƙasan, daga kuma wurin su suke sata da abubuwan duk suna nan. Duk waɗannan abubuwan na sharri kenan. Da kuma maganan intanet, yanan gizo, ta inda ake amfani da shi wurin batar da samari da yawa. Yanzu za gani cewa maganan karatun Alkur'ani an yi nesa da shi, maganan zikiri an yi nesa da shi, maganan tunawa da Allah an yi nesa da shi, duk ba don kawai ba saboda sanadiyan intanet da yanan gizo da abubuwa iri-iri, da kuma yadda za a yi amfani da wasu waɗanda suke 'yan kwangila ne, suna sane ko ba sa sane, ta inda za a dinga amfani da su wajen batar da 'ya'yan musulmi, da inda za a dinga ingizo abubuwa. Shine irin amfani da ake wasu mutane daga cikinku za su dinga yin magana da harshen ku, za su dinga yin ɗabi'u irin wanda ba ɗabi'unku ba, da magana irin wacce ba taku ba, da halaye irin wanda ba halayenku ba, sai su zame muku fitina. ‘'Ya'yanku su zo suna sha'awar su, ‘'ya'yanku su zo suna koyi da su. Yanzu za ka ta ji cewa ‘'ya'ya duk sha'awar su ake yi, a ko ina an san su, kuma ana burin su, in an gan su jiki rawa yake, ana murna na an gan su. Wayannan shedanin mata da suka ki aure, tuma-tuma ga su nan sun fara manyanta, tsufa ya fara bayyana, sun ki aure. Wayannan wato shedanin mata da suke nan masu yin blackmailing, suna sayar da maganin manpower, amma sai a ɗige za ka ji cewa ta gina gida mai mugun tsada da motoci masu tsada. To ga dukkan abubuwan da ke bayyana, wato hulɗa ne ake yi da shiɗanu, kwangilar da aka karɓo na batar da mutane, da kuma abin da ake yi na idan wanda aka samu sa'a shi, tunda zamani ne na media, tunda zamani ne na intanet, aka ɗauki hoton shi, to daga shi sai ita, daga ni sai kai, ko dai asirin ka ya rufu ko kuma ka san sauran. Ga dai doziyan ka da ina da shi, saboda haka ya rage naka. Kaka ƙara kaka miliyoyi su fito, sai ka ji an yi ciniki an ce miliyan 100. Ko kuna shakka ba a haka? Yau duk su ake, sai ka ji an yi ciniki kuɗi masu yawa. Wani ma an ba sa aka yi wa, daga nan shikenan sai jinin ya hau, shikenan su rikita shi, su tsiyata shi. Duk shi za gani jama'a, tun yaushe ake sai da maganin man bawa na ƙwararru ma, ainihin masu maganin gargajiya, ina kuɗin da suka yi? Sai wannan mai za su zo da sauransu. Allah maɗaukakin sarki ya gyara, Allah ya kare. Ya ce wa zayyantu lakum ma'asi, na ƙawata muku ayyukan sabo, kamar yanzu yadda gashi nan an ƙawata ayyukan sabo iri-iri. Fasara'tum ila ittiba'i, sai kuka yi gaggawa wajen bi na. Fala talumuni ala ma hasala lakum min ad-dalal, kar ku zarge ni akan abin da ya tabbata gare ku na bata. Wa lumu anfusakum, ku zargi kawunanku. Fa hiya aula bil lawmi, Rayukanku suka fi cancanta da a zarga. Ma ana bi mughithikum bi daf'il azabi ankum, ni dai ba ni iya kawo muku wani agaji ta inda zan tunkuɗe azaba, zan tunkuɗe muku azaba. Wa ma antum bi mughithiyya, kuma ba ku iya kawo min wani agaji bi daf'ihi anni, ta inda za ku iya tunkuɗe min azaba. Inni kafartu bi ja'alikum iyaya sharikan lillahi fil ibada, ni na kafirce ma abin da kuka yi na sanya ni abokin tarayya Allah wajen ibada, na kafirce ma haka. Inna zalimina, wanda suka zalunci kansu, bi shirki billahi fi dunya wal kufri bihi, ta inda suka yi shirka, suka yi wa Allah shirka a nan duniya, suka kafirce wa Allah, lahum azabun muji'un, suna da azaba mai sanya radadi a gare su. Yantabiruhum yawmal qiyama, wanda ya azaban na nan tana jiran su a gobe kiyama, za su fada cikin ta babu makawa. To shi yasa yana daga cikin kwangilan da aka, yana daga cikin wannan fourth generation warfare da ake yi, shine ka lura ka gani irin yadda sai da wa'annan miyagu suka san yadda suka shiga suka fita, suka haɗa faɗa tsakanin Larabawa da Kurdawa, suka haɗa faɗa tsakanin ƙabilan Hutsi da Tutsi. To yanzu a nan ma ƙoƙarin da suke kinan ya za su yi su haɗa faɗa tsakanin Hausawa da Fulani. Abin da suke ta yunƙuri kenan, kuma ana ta ƙoƙarin ɓata jihadin da Shehu Ɗan Fodiyo ya yi. Ake samun wasu da suke fitowa suna tsine mu Shehu Ɗan Fodiyo, wal iyadu billahi. Kai, mun zo lalataccen zamani, zamani lalle mutane da yawa daga ciki sun lalace, mun zo lalatacce. Ba mu taɓa jin wannan ba, mu dai muna a baya ba mu taɓa jin wanda ke zagin Shehu Ɗan Fodiyo ba, in dai ba kafiri ba. Yanzu an zo irin wannan zamanin da zaka ji ana yi irin yadda za ga ana yi. Amma ce akwai wani daga cikin kwangilan da aka ɗauke shi, an ce ko a wuraren a wannan yake wani ɗan ta'adda, shi kuma kawai dama in dai zai fito da shi da 'yan ta'adda ire-iren shi, idan ya kama duk Hausa in ya gani zai fito da su da ya yanka su, wayanda kuma suke Fulani ma har ya ba su kyauta su sha. Kaga duk me ake amfani ake so a yi da shi dan a kunna wuta tsakanin Hausawa da Fulani na su faɗa da junansu. To jama'a, da ne dai muka san akwai Hausawa daban, Fulani daban, amma tsakani da Allah wannan magana ce tabbatacciya, yanzu ba babu wasu Hausawa daban, Fulani daban. A haɗan nan ake, abun nan dai da ba a so a ji, a haɗan nan ake. Hausa Fulani a haɗan ake, duk yanda kuma za a yi a haɗan ake. Bayan mun ce ba Fulanin zalla ba ko ba Hausawan zalla, duk akwai. To amma an yi cakuɗuwar da take ta wuce tunanin da kai kake yi. Sannan Fulani da yawa sun rasa ma harshensu, sai dai su yi takamar su ce mu Fulani ne. To kai Fulatani ne ba ka ji. Da yawa sun rasa, sai dai su yi magana da Hausa, ba su yi su yi magana da Fulatanci. To wani alfahari zai yi ma ya ce shi ba Fulatani ne bayan bai iya Fulancin? Da yawa akwai wanda za a gani duk kakannin nan huɗu Fulani ne, ɓangaren uwa da uba duk Fulanin ne, amma baya jin komai a cikin Fulatancin. A ga babu haushe. Saboda haka wannan dai abin da ake yanzu, yunkurin da ake kenan, ya za a yi a haɗa faɗa tsakanin Hausa da Fulani, kamar yadda aka haɗa tsakanin Larabawa da Kurdawa, kamar yadda aka haɗa tsakanin Hutsi da Tutsi, irin duk wayannan abubuwan. To wannan shine first generation warfare da ake ciki. Wannan wani ɓangare ne daga ciki. Insha Allah za mu yi bayani gamsasshe don nuna wa mutane su fahimci irin wayannan abubuwan. Sai aya ta 23 ko?
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام.
Allah madaukakin sarki ya ce udkhila alladhina amanu wa amilu salihati jannatin, wa'annan da suka yi imani kuma suka aikata ayyukan ƙwarai, za a shigar da su gidajen ni'ima, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu iri daban-daban suke gudana a ƙarƙashin wa'annan gidajen. Akwai ƙoramu na ruwa, da ƙoramu na madara, da ƙoramu na zuma, da kuma ƙoramu na giya, kamar yadda aka ambata a cikin Suratul Muhammad. Wayannan ƙoramu na gudana a cikin wayannan gidaje, khalidina fiha, kuma za su dawwama a cikin wayannan gidajen, su wayanda aka shigar da su aljanna.
Za su dawwama a cikin wayannan gidajen bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu. Idan ma mace ɗaya gare ka, to a cikin aljanna za a baka alhur, daga cikin matan hurul ain za a baka guda 70. Sannan kuma za a baka wasu da ake ce ma wasa'id, su ma za a baka guda 70. Kaga an haɗa sun zama 140 kenan, ga kuma ita matar guda ɗaya. Mu ko kaga da muke da mata da yawa, kaga namu yafi yawa kenan. Saboda haka in mace ɗaya ka ce kana so, sai ka je ya rage naka ko yawa, shi ne abin nan ɗin. Duk mace ɗaya dama za a jingina mata 140, wanda ko ke da guda ɗaya shi kuma za a iyakan nashi 140. Mu kuma 140 su uku, wani ma su huɗu. Mun gane ai ko? Haka abin yake. Allah Maɗaukakin sarki zai shigar da wayannan da suka yi imani, imani na gaskiya, kuma suka aikata ayyuka na gari, zai shigar da su gidajen ni'ima wanda ƙoramu ke gudana a cikinsu. Za su dawwama cikin wayannan gidaje da izinin ubangijinsu. Kuma duk wanda zai shiga aljanna, kai kana ganin matakka, mana kana ganin kanka a jikin matarka, saboda tsabar kyau da hasken fata da kuma kyan fatan, kana ganin hotonka a jikinta, ita ma tana ganin nata a jikinka. Za kuma ka shiga aljanna da irin kyan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa Annabi Yusuf, irin kyan da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi, kuma ga ƙarfi da Allah zai azurta ka da shi, ƙarfin jiki da kuma ƙarfi na iya cin abinci, irin abincin da aka tanada iri-iri, da kuma ƙarfi na iya samun jin daɗi. Dama shi ƙarfi in bawa na da shi, to yana zamantowa sanadiyan ya ji daɗi, zai ji daɗin wannan ƙarfin da Allah ya hore mishi. To Allah Maɗaukakin sarki zai azurta ka da wannan ƙarfin. Kaga babu maganan wanda yake nakasashe ya shiga aljanna. Allah zai gusar da nakasan, zai gusar da tsufa, zai gusar da makanta, zai gusar da gurgunta, duk wata nakasa za a tafiyar da ita. Za ka shiga aljanna a cikin wato yanayi mafi kyau. Tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwar su kenan, wato sallama ga juna, neman amincin Allah ya zama dawwamamme a tsakanin juna, shine gaisuwar da suke yi. Ay lamma zakara Allahu masiral kuffar, a lokacin da Allah ya ambaci makoman kafirai, yawmal qiyamati, a wurin a gobe kiyama, tarhiban minhu, dan Allah ya tsoratar da wannan wato matafiya, zakara masiral mu'minin, sai ya ambaci makoman mu'minai, targhiban fihi, dan a kwadaitar da ku game da wannan wurin. Faqala, sai ya ce, bi khilafi masirin zalimin, sabanin wato matafiya ta azzalimai, shine udkhila alladhina amanu wa amilu al-a'mal as-salihati jannat, aka shigar da waɗannan da suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na gari, aka shigar da su jannatin, gidajen ni'ima, tajril annaru min tati qusuriha, a ƙarƙashin benayen waɗannan gidajen ne ƙoramu iri daban-daban suke gudana, wa ashjariha, da kuma a ƙarƙashin itatuwan da ke cikin aljanna, makifina fiha abada, ta inda za su zauna cikin wannan ni'ima na har abada, bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, wa haulihi, da kuma dabarar shi. Yuhayyi ba'dukum ba'dan, ta inda za ku dinga yi wa junanku gaisuwa, wa tuhayyihimul mala'ika, ko mala'iku ma za su dinga zaga ku suna gaishe ku. Wa yuhayyihim rabbuhum subhanahu bisalam, kuma ubangijinku zai dinga tabbatar muku wato da aminci na irin wannan gaisuwa da take dawwamammiya, amintacciya a gare ku. Mun gane ko? To sai to muna iya tsayawa kan wannan ayan ta 24 ko, saboda na ga mun ja lokaci da yawa. Muna fata wannan zama da muka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a zaman. Abinda muka faɗe shi daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Wanda kuma muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana, ya kuma ba mu ilimi mai amfani. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.